الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
Musulman Burtaniya sun gudanar da addu'o'in sallar neman ruwan sama a ranar Lahadi, yayin da tsananin zafi da fari ke ci gaba da addabar sassan ƙasar. Ɗaruruwan Musulmai ne suka hallara a masallacin East London domin gudanar da sallar Istisqa, wato sallar neman ruwan sama, wanda babban baƙon limami Sheikh Rashid Khan ya jagoranta. Hotuna da bidiyoyin da aka ɗauka sun nuna yadda masu ibada suka taru a harabar masallacin kafin su shiga domin gudanar da sallar. A cikin masallacin kuma jama'a sun tsaya kafaɗa da kafaɗa wajen gudanar da ibada, suka saurari huɗuba, sannan suka zauna cikin natsuwa kafin kammala taron. Sheikh Rashid Khan ya ce sun gudanar da sallar Istisqa ne domin roƙon Allah ya kawo ruwan sama, yana mai cewa irin wannan sallah ana ba da shawarar gudanar da ita a lokacin fari ko kuma ƙarancin ruwan sama.
So, alhamdulillah, we just finished praying Salatul Istisqa, or the prayer for requesting rain from Allah subhanahu wa ta'ala. So what it is, essentially, it is a prayer that we pray, that is recommended to pray at times of drought or at times where there is a lack of rainfall.
Ya ce taron bai tsaya ga neman ruwan sama kawai ba, domin sallar Istisqa wata al'ada ce ta Annabi da ke haɗa al'ummomi domin neman ruwa, rahamar Allah da sauƙi a lokacin tsanani.
So the prayer for rain is linked to a couple of things. One of them being that a society that is immersed in heedlessness, a society that is far away from God, is often reminded by God through a couple of things. And one of those is, for example, a drought, a lack of rainfall. And it's a very organic reminder, actually. Whenever we are wasteful, whenever we are heedless of some of the blessings that we have, we are often reminded by the loss of those blessings.
Sheikh Khan ya ce ɗaya daga cikin kyawawan abubuwan da ke tattare da wannan sallah shi ne yadda Musulmi ke fita tare da matsayin al'umma, tare da yi wa maƙwabta 'yan wasu addinai damar shiga cikin wannan taro na neman ruwan sama.
The Muslim community's relationship to environmentalism, whilst it may not be apparent, it's something that's deeply embedded in Islam. And we're not talking about environmentalism as some sort of social construct or some sort of caricature. We're talking about really caring about the environment, really caring about our wastefulness, especially in Islam. There's a huge emphasis on not being wasteful, on being considerate, and of course, at all times of showing gratitude to God through not being wasteful.
Ya kuma danganta addu'ar da batun kula da muhalli, yana mai cewa Musulunci ya jaddada muhimmancin gujewa almubazzaranci da kuma yin amfani da albarkatun ƙasa cikin kulawa, domin kiyaye su na daga cikin hanyoyin nuna godiya.
So it is, again, a social gathering to request for rain. And you can see how it not only extends to our neighbors from other faiths, but it also extends to the animals that are going to be harmed by this. And it extends way beyond that. As I said, it's a very organic extension of the principle in Islam of no waste and of preserving goodness.
Masallacin East London da Cibiyar Al'umma tare da Darul Ihsan Barking da kuma Majalisar London Iftar ne suka shirya wannan rana ta musamman ta addu'ar neman ruwan sama, yayin da al'ummomin Musulmi ke fuskantar matsanancin zafi da ƙara tsanantar fari. Ingila ta fuskanci yanayi mai tsananin zafi da rashin ruwan sama, inda yawan zafin ya haifar da raguwar ruwa a koguna, madatsun ruwa da kuma danshin ƙasa, lamarin da ya jefa wasu sassan ƙasar cikin fari. Zafin ya kuma haura digiri 38 na ma'aunin Celsius, yayin da jami'an kashe gobara ke ci gaba da fafutukar shawo kan yawaitar gobarar daji a sassan Ingila da Wales. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabiu Rigasa, Freedom Radio.
السلام عليكم ورحمة